بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba a tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗuwa ta mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah ya taimake mu. Muna karatun a wannan tafsiri na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya masa kube da rahama da shi duka magabata masu imani. A muna wannan masallaci na da an kai sani suna US Technical. Muna roƙon Allah ta'ala masu tafi dima ga wannan masallaci ta kowace huska, Allah ya saka musu da alheri. Karatunmu da ya gabata muna sura Ali Imrana, mun aji karatun da ya gabata aya ta 51. A yau muna 26 ga watan Rabi'u Awwal, wanda ya daidai da 19 ga watan tara na Bature 2025. Muna zama na 48 a wannan sura, zama na shida. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 52. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata, Isa ɗan Maryam alaihi salam yana bayyana ma Bani Isra'ila cewa Allah shine Ubangiji ne Ubangijinsu, kuma yake kiransu su bauta ma Allah. Wannan shine hanya madaidaiciya. Da ya kiraye su zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, da barranta kai ne ga dukkan abin da aka ɗora mai na ƙarya da ƙazafi. Sai ya ga alamar ba su ba dawowa, ba su shirya. Da haka ya biɗi gayya na al'ummar matasa, suwa za su zo su wa Allah aiki. Allah ce, falamma ahassa Isa min umul kufra. Yayin da Isa ya bayyana gare, ya gano cewa su waɗannan mutane ba magana shirya ga su, kafirci ya bayyana. Min Yahudu, na Yahudawa, alkafar sun ka ai adamul imani bihi, na rashin imanin su da shiya. Wa aradu qatalahu, sun ma ya niyya kashe shi. Li'annahum kanu arifina min at-taurat, don masana na ga at-taura, bi annahu masihun mubashshirun bihi, shi a masihun da an kai bashara da shi a cikin ta, fi taurat, a cikin at-taura, wa annahu yansakhu dinahu, kuma wannan annabin shine ƙarshen rushe addinin su. Da ya ga wannan suna ɗayan rai ne, ƙala ya ce, man ansari, wane ne mataimaki na a awani zahiban ilallah, wa zai zo ya taimake ni mu fuskanci Allah?
Li ansira dinahu, dai mu taimaka ma addinin Allah. Qala al hawariyun, wasu nau'in jama'a na matasa barade masu riƙon Allah suna da gaskiya, suka ce na hannu ansarullahi, mu ne mataimakan Allah, za mu taimaki Allah. Don haka ana ƙaga ma al'umma suna, ko a ce ƙungiya ko ka a ce ƙungiya, amma sunan kada ku yi ƙarya. Kar ku ce Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ku zo ba suna kuka tsaisuwa ba, wannan ba suna ba. Abinda ka faɗa ka faɗi. Sannan kuma ya zama ba wai wani abu na ku ƙirƙar mano na daban ba na raba kan al'umma. A taruwa na jama'a, ku zo mu haɗu mu wa Allah aiki. Don haka suka ce mu zo mu haɗu, wa zai taimaka ma Allah, mu taimaki addinin sa, a awana dinin mu zama taimakan addinin Allah. Wa hum asyahu bani Isa, waɗannan zababbe mutanen Annabi Isa na. Kuma awwala man amana bihi wa kanu 12 rajulan, farkon matan suka fara imani da Annabi Isa mutum 12 na. Min huri wa huwa al-bayan, ita kalmar hur abin nan hawariyuna an karɓo, an rubuta daga hur, huwa al-bayan, ai khalis ta can abu wanda bai da sufa ne, fari kal. Wa qila kanu qasirina yahuruna siyab, an ce abin nan majema na suna abin nan masu rini, suna gyaran tuwahi kuma fari kal, ayya bai dunahu suna mai sai fari. Suka ce amanna, min imani, ai sadaqana billahi, mun gazganta Allah ɗaya ne. Wa shahada ya Isa, kuma Isa kai shaida bi anna muslimuna, mun miƙa wuya zuwa ga Allah. Don haka suna nan musulmi kuma hawariyuna masu wa Allah aiki. Allah ka ba mu ikon yi maka aiki. Allah ya ce
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Bayan sun nemi Annabi Isa ya shaidu wannan miƙa wuyan zuwa ga Allah, suka sake ƙara jaddada imaninsu ga Allah, kuma ya tabbata musu cewa Allah ya tabbatar su wannan imani nasu. Suka ce rabbana, ya ubangiji mu, amanna, Allah mun yi imani da duk manzanninka da littafanka, kuma mun yarda bi ma anzalta, da abin da ka saukar min al-injil na injila, wattaba'ana rasula, mun bi manzon da ka aiko mana shine Isa, wa katubna, Allah ka tubuta maka tabbatar da mu mina shahidi, cikin masu miƙa wuya zuwa ga Allah, masu shaida da kalmar shahada laka gare ka, waɗanda suka shaida gare ka bil wahadaniya da kaɗaita, wa rasulika, da manzanninka, bi sidiqin, da gaske. Qala ta'ala, sai Allah ya ce
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Da Banu Isra'ila Yahudawa suka ga Annabi Isa da awate ta ƙarfafa, abinda an maganin su su yi ƙoƙari su raba shi da duniya gadon kada yi rinjayen da zai iya rinjaye su. Don haka suka shirya dubara, suka kitsa dukkan sharri na ƙoƙarin kashe Annabi Isa alaihi salam. Allah yake ba mu labari sun ɗauki matakai ƙaƙƙarfa na sai sun ga bayan wannan bawan Allah. Shi ko Allah ya ɗauki matakai nashi ƙaƙƙarfa, Allah zai kare bawa ne. Wa makaru, ai kufar bani Isra'ila sun shirya makirci na kutungwila bi Isa, ga Annabi Isa. Iz wakkalu bihi man yaqtalahu khilatan, zan sun tura wanda zai yi mai kashin gila, kashin mutum guda, ya iske shi kawai ya yi mai daddakar bakin maciji, a daddake shi zama guda a kashe shi. Wa makarallahu, Allah ya ɗauki nashi tanadi bihim gare su, bi an alqa shubhahu, sai Allah ya ɗauki kamannin Isa ya kaɗa ma wanga da ya zo an ka tura ya kashe Isa, ya kaɗa mai shubhu Isa a kalaman fuska Annabi Isa, alaman ƙasa da qatalahu ga mene kashe ne, yuqalu lahu da Dayanis, ana kira da Dayanis. Da ya shiga bai ga Isa ba, yana hitowa sai suka ɗauki cewa shi na Isa, saboda kama Isa ta kuma gare shi. Faqatalu, suka kashe shi, wa salabu, suka tsire, suka mai cross. Warafa Allahu, warafa al-Isa ila sama, Allah ya daga Isa zuwa ga sama. Allah ya ce wallahu khairul makirin, Allah shi akwararre ga shirya dubara. Kai dan adam kana kitsa dubara kai shiri, amma ba akan nasara ba. Amma Allah in ya haɗa katawa kowane ne wala sai ya haɗa ta, ba wanda ka tsallake ta. Ai alamahum bihi, Allah na mafi ƙwarewa ga sanin dubarun kama kowa. Allah ka shirya da mu.
Allah ya ce,
وإذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah yake shaida ma bawa ne Annabi Isa alaihi salam game da wannan rigima da Bani Isra'ila ka san su gama da shi su kasai. Allah ya ce to mun ɗauki kamar raba ka da duniyar, kuma mun raba ka da duk wani nau'in kafirci, amma ƙarshen al'amari za a haɗu da kai da suwa ga saɓanin da aka yi wane ne mai gaskiya a wajen Allah. Allah ce wa idh qala wallahu, ka tuna sanda Allah ke cewa ya Isa inni mutawaffika, ni zan karɓe ka, ai qabi duka zan karɓi ranka, zan karɓe ka in raba ka da duniya, in ɗauke ka daga wannan ƙasa, wa rafi'uka ilayya, in ɗauke ka zuwa ga duniya daga wannan duniya, min gairin mutum ba akan mutuwa ba, kuma wa mudahhiruka zan nisanta in tsallake ka, ai mub'iduka in raba ka da bautar wani Allah, kuma in raba ka min alladhina kafaru ga kafirai, wa ja'ilul ladhina tabauka, kuma zan saka waɗanda an mabiyanka, waɗanda suka riƙa karantar ka saddaqu bi nubuwwatika, suka garganta annabcin kamar nasara, mabiyan nan naka san da suna riƙe akan kalmar nasara wani musulmi da musulmai, fawqal ladhina kafaru, su asama kafirai, bika da duk wanda ya kafirce ma, wa humul yahudu, su ne yahudawa, ya alunahum bil hujja, goma aka haɗu tsakanin mai mabiyan annabawa da mabiyan ragaya, sai Allah ya daga mabiyan annabawa da ba da hujja, kuma an haɗu fagen yaƙi bai sai sun rajja su takobi, saboda wanda ka yi don Allah musulmi shi yana waƙi na don baɗin lahira, shi ko kahirin da ka yi riƙon ƙarya ya san duniya na ya kawo haɗa, don haka yana yi da shakku, don da ya mutu duniya ta ƙare, kuma ita ya kawo haɗa. Shi ko musulmi ba nan na ya haɗa don shi ba, yana haɗa na don addinin Allah ya tsayi, ko yana gani ko ba ya gani, shi dai addinin Allah ya tsaya. Allah ce zan ɗaga su ila yawmil qiyama, suna saman kafirai har kiyama ta tsaya. Summa ilayya marji'ukum, sannan gaba ɗaya makomako na gare ni, fa kuma bainakum, zan hukunci tsakaninku, tsakanin masu imani da mara imani, fi ma kuntum fihi takhtalifu, daga abin da ke saɓani gare min amri din da al'amarin addini. Allah ka sanya mu je lahira mu fita da ƙwarai, mu tsira kada mu je cikin saɓani muna rudani. Duk wanda ya ce lahira ya game da Allah bai shirya da Allah bai bi annabawan Allah yana an aza ka kama kama, to dukkan mai hasara yayi hasara. Nan na aka kaɗawa a cabki, wallahi da ka je lahira ba ka riƙa ba aka aza ka ga yaye yaye, to kana gane baka yayi komai sai bala'i. Allah ka kare mu. Allah ya ce
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Kamar mai tambaya zai tambaya, an ce yan haɗu lahira Allah zai yi hukunci tsakanin abin da ake saɓani a kai ne, tsakanin masu imani da kafirai. Kamar an tambayi Allah na to menene makomar kafirai da masu imanin, sai Allah ya ɗauki bayar da ansa da kansa. Allah ya ce fa ammal ladina kafaru, amma su kuwa su kafirce ma Allah ba su yi imani da annabawan Allah ba, fa u'adhibuhum, zai musu azaba, azaban shadida, azaba mai daɗi fi duniya, tun daga duniya za su kaskanta bil qatl da kashe wa sabin da kamewa, wal jizya da dora musu jizya, wal akhirati kuma suna da azaba lahira bina da wuta. Sanda suka shiga cikin wannan azaba ta lahira, Allah ce wa ma lahum min nasirin, ba su da wani mai agajin su, ai mani'ina lahum minhum, mai hana su ga azaba Allah. Allah kada ka samu cikin su. Allah ya ce
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana makomar waɗanda suka kafirce ma Allah da da'awar annabawan Allah, sai Allah yake gaya mana su ko makomar waɗanda suka yi imani da Allah suka bi annabawan Allah. Allah ka sa mu cikin su.
Allah ce wa amman ladina amanu, amma wa suka yi imani, suka riƙe dokoki da shari'o'i da tsari na Allah, suka yi imani da Allah da manzannin Allah da dukkan rukunin imani, suka gaskanta suka cika wa'annan sharuɗan imani. Bayan sun yi imani wa amilu salihat, suka yi aiki kyawawa, sun yi aiki bisa ga karantarwar annabawan Allah kuma sun yi don Allah. Shi ya aiki salihi. Dukkan wanda ya aiki ba a bisa karantarwar annabawan Allah ba, to ko da ya ce don Allah ya yi, Allah ba ya so. Aiki sai an yi don Allah kuma abi annabawan Allah. Yanzu ba annabawa aka bi ba, annabi guda aka bi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai aikin da babu karantarwar manzon Allah gare ba aiki na yake salihi ba, ko da ya ce ina yi don Allah. A'a, ka yi don Allah amma haka annabi ke yi, haka annabi ya karantar, to shikenan ka yi don Allah, sai ya zan amalu salih. Allah ya sa mu dace. Masu imani da ayyuka kyawawa, Allah ce fa fihim, zan cika musu bil ya'i wa qura'a bin nuni wa nuwa fihim, za mu cika musu ujurahum, lada aikin su na abin da suka aikata. Allah bai tauye musu lada dukkan yawanta, komi yawanta Allah zai zo da ita, kuma kankananta Allah zai biyan su. Wallahu la yuhibbul zalimin, Allah ba ya san mutanen da azzalimai. Mi in Allah ba ya san su, menene mai kuma su? Yu'aqibum, Allah zai musu uquba. Ruya an ruwato anna Allah arsala ilaihi sahabata, Allah ya aiko girgije zuwa ga Annabi Isa, farafa'atu, ta daga shi zuwa sama, wa ta'allaqat bihi ummuhu, uwa ta riƙe wannan girgije tana ganin ɗanta ya sama tana dibi ne. Wa bakat, da Isa yayi sama ta taho da kuka. Wa qala laha, sai dan na ce mata, innal qiyamata tajma'una, ranar qiyama za ta hada mu, za mu haɗu ga da ke ran qiyama. Wa kana zalika, wannan abin ya faru lailatul qadr, lailatul qadr, baitul muqaddas, nan baitul muqaddas. Walahu 33 sana, yana da shekara 33. Wa ashat, ya rayu, wa ashat ummuhu, uwa ta rayu ba'adahu, bayan wucewa ta yi sittu sinina, shekara 6. Warawal shaykhani, Imam al-Bukhari sunato hadisan, sunato hadisi annahu yanzulu qurba sa'a, cewa Annabi Isa zai zo ƙarshen wannan tashin kiyama. Wa ya hukumu, kuma sai hukumci bi shari'atu nabiyina, da shari'a nabi mu. Wa ya qatala dajjal, ya kashe dajjal, wal khinziri, da olade, wa ya ƙasar salibi, ya kashe cross, wa ya da'ul jizya, dora jizya. Wannan hadisi ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ruwaya daban-daban. Mutunan da ka kawo ta shubha cewa in Annabi Isa ya dawo to annabi zai dawa ko malami, kai ka saka kawo ga tambaya wasa ka ita takwan, kai ma dan bidiya haki. Haraka aqida ba ta tambaya. Ayyukan Allah shi ya san yadda Allah zai yin aiki ne. To in ya dawo annabi na ko malami na, a to dama Annabi Isa wani iri na, malami na ko annabi? Annabi ne. To a in ya dawo bayan annabi ya zan kenan ya an ce ko la nabi abin la nabi ba'adi, babu annabi bayana kenan. Aya da hadisin ci karo, kai da ka ci karo kaya, amma aya hadisi ko ne na nan. Yanzu idan na ce mutum 11 su shigo, 11, sai guda an ce na yi mulkin na kawo sai su zan 12. To no science ko lokacin duniya ka ba gane bari Allah. Ga duniya ne kayan da kan ka gano abin gaba Allah. Dama Annabi Isa annabi na ba yanzu na zan annabi ba, wani sabo abu ai. Allah ya sa mu gane. Wannan haraka aqida ba a samu tasa'ulat, ni ka wuya aka ga da Allah ya ce annabi ya ce. Al'amarin aqida in ka sa hankali da imanin ka tabar, don aikin Allah ya saba manaka tunaninka. Kai iliminka na dan adam yana da gaya, akwai abin da ba a baka sani ne kuma ba ka isa bincike bai gano shi. Ilimin Allah bai da gaya. Duniya ma ga dan adam na shirya dabarar. Yanzu kakanninmu in an ce mutum na Saudiya kana ka kai magana shi, in kakan ka ya sai ka kata maka ka je sabo ko ba kana ba. To yanzu wa Allah ya sa mu gane. Dan adam ma ko yana da abin da dan adam ilimi ne bai kai gare sai ya gani, balle Ubangiji Allah. Wa fil hadisi, ya zo a cikin wani hadisi inda Ibn Dauda at-Tayalis, 40 sanata, zai zauna a kwana shekara 40, wa ya tawaffahi, wa ya sannan ya cika, wa yi sallah alaihi, abi sallah. Wannan cewa kwana abin nan shekara 40, Rinjayen magana cewa shi ya rayu shekara 20 da 33, in ya dawo zai cika wasu shekara 40 na kenan bakwai da shi ita a galibi. Wa ya tamilu malla ya ce ana ɗauka annal murada bil majmu'il libsuhu fil ardi, cewa zai daɗe cikin ƙasa na qabla raf'i, bayan ɗauke shi, wa ba'adahu, da bayan dawa ta yi kwana waɗannan kwanuka. Kuma a qabas ya sannan Allah ya biyo tsarin magana mukhadiba ta'ala li nabiyhi, Allah na magana da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce:
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya manzon Allah, manzo ne na Allah, don al'umma su gaskata cewa annabi Muhammad yana ba da labarin abin da yake faɗi ya yi ƙarfin bashe shi da tunani. Ga balaraben da bai taɓa sanin rubutu da karatu ba, gashi yana faruwa a faɗan abin da ya faru shekara sama da 600, domin annabi Isa da annabi Muhammad akwai shekara 600. To ga annabi na faɗan abin da ke faruwa waɗannan lokaci ba tare da ya je makarantar kowa ba. Zalikal madhkur min amri Isa, wannan abin da aka ambata na al'amarin Isa, na taluhu ai na qussuhu alayka, muna ba da shi gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-ayat, alamomi na masu nuna kai annabin Allah haki. Halin min ha'u, ita min al-bayyinat halina daga ha'u din can fi na taluhu wa amalahu ma fi zalika min ma'anar ishara, aka yi ma'amala shi ta ma'anar ishara. Allah ce wannan alamomi na waɗanda mun ka baka na gasken manzancinka, wa zikr Hakim, kuma tunatarwa ta mai hikima, ai muhkam, ai mamnu'un min al-durqi ikhlal, wanda ya baka wannan labari an hana kowace hanya shiga mai illa, ai alqur'ani. Qur'ani babu wanda ka iya shiga ka mai illa. Allah ya tsara abi ne kuma kowa bai iya rusa tsarin nan da Allah ya yi. Allah ya ce:
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyanar da shubhar da ta ɗauki da bani Isra'ila suna jingina ma Isa ɗan Maryam Allah ne. Suka ce to ai duk na bai da uba Allah uba ne, to duk mara uba Allah uba ne. To annabi Adamu shi bai da uwa bai da uba, to shi ko wa uba ne? Don haka Allah yake gayawa ya samar da annabi Adamu alaihi salam ba da uba ba ba da uwa ba, don ya nuna ƙarfin halitta ta. Haka ya samar da Isa alaihi salam da uwa ba uba, don ya gwada hina iya duniya ga maza ɗai zalla ba mata, shina iya duniya ga mata ɗai babu maza. Amma ganin damar Allah na ya shinkafa da wake da maza da mata don a zauna abuta mu Allah. Allah ya ce ina matsala Isa dahir haƙiƙan misalan annabi Isa a sha'anul garib, al'amarin Isa ga baƙuntakawa da duniya ba ta saba gani ba inda Allah a wajen Allah, daidai yake ka misalin Adamu, ka misalin zuwa annabi Adamu ne. Ai ka anna sha'anahu fi khalqihi, kamar al'amarinsa wajen halitta min gairi abin ba uba, wa huwa min tashbih garib, yana cikin bakunta baqi min aqrabin baqun al'amari, li yakunu aqda'i lil khasami, dan ya zan yanki al husuma aw qa'a fi nafsi mai abka marai. Kaga cewa ke kina cewa in ba da ni ba ai ba ka samu diyan gaba, ke ma kai ma kana ji in ba da ni ba ka samu, sai Allah ya ce to yana yi ba diyan. Allah ya ce yayi haka na don yankewa ku gwada ƙarfin ikon Allah. Khalaqahu, ya halicci annabi Adam, ai ya halicci qabdatu min turab, da rimku na ƙasa, jimƙin ƙasa Allah ya annabi Adamu, kaga ba uwa ba uba. Sun maƙala lahu kun, sannan Allah ya tara wannan ƙasa, Allah ya ce zamo basharan mutum, fa yakunu, sai ko ya zamo. Fakana wa kadhalika, haka abin Isa Musa abin nan Adam ya zamo. Wa kadhalika Isa, haka Isa qala lahu, Allah ya ce mai kun zamo min gairi abin ba uba, fakana sai ku ga Isa ya zamo. Don haka ba wani abin mamaki da shubha da ka sa a ɗauki Isa a jingina mai Allah ko ɗan Allah. Wa inna ma ubra bi mudari'an ri'ayatin lil fasida, an yi kula da abin da mudari idan kula da fasila, wal hikayati halil madiya, don hikaya abin da ya gabata. Yana ana cewa kun fa yakunu, sai ga abin na zamowa.
Ba wai abin ya kama zamowa ga hinan ba har yanzu, a'a, da cewa idan sai ya zan yadda Allah ka son ya zan. Allah ya ce wannan labari na cewa Isa an samar da shi daidai yake ba uba, daidai yake ga Annabi Adam alaihi salam da aka samar ba uba, duka hanya ta baƙuwa ta saba ma duniya. Allah ya ce wagga magana.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Allah yake kora shubha da tunane da nazari ka tsarari anna kamar gaskiya gare su. Ka san akwai wanda ya rudadde in yaji anna na labari shi kaga sun faɗi gaskiya. Duk gaskiya ta saba Qur'ani ƙarya ta. Komai daɗin magana mai ita. Gaskiya na Qur'ani, duk abin da ya saba mata shi bata. Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce alhaqu ya Muhammad, da duk mai sauraron karatu wagga magana ita a gaskiya sabitul ladhi la yanhamidu, ita a gaskiya ba ta rusawa. Huwa min qissati Isa, wanga labarin Isa ummu da wasa mubtada'un wa khabaruhu, ita haqqu mubtadana labarin sa min rabbika, daga ubangijinka, ita a gaskiya yanke daga Allah. To kenan wanda sa mu gaskiya gafa shi a ƙarya. Wala takunanna minal mumtarin, kar ka zan cikin rudaddu wa'in suka rude min kaunihi na zama kasancewa Isa ka ɗauke shi cewa ya tashi daga zaman Abdullahi bawan Allah wa rasuli manzon Allah, kama akhbaraka, kamar yadda Allah yake baka labari haka yake Isa bawan Allah na manzon Allah, la ibnuhu ba ɗane na ba, kama za a mu kamar da anna karayyawa. Allah ya ce
فمن حاج فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da Kiristoci da duk wani mai rudanin cewa addini ne shi an na gaskiya, ba ɗora Ƙur'ani ana aka ana da ku ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, abinda na faɗi in ba gaskiya na ba, har da musulmin ƙwarai hakan ga to bai bi shari'ar Allah ba, kuma bai ɗauki tsarin Ƙur'anin Allah ba. ‘Yan ana jayayya wa a mai gaskiya, mubahala Allah ya ce a haɗu fakon idi ai kai ka ƙara inda mai wanda ka karɓar ƙara, ba a shekara sai an ga wanda a makaraci. Allah ta'ala ya sa gani. Allah ya ce wa man hajjaka, duk mai jayayya kai jadalaka min al-Isa, duk mai ma jayayya ga al'amarin Isa cewa ba bawan Allah bane manzon Allah na fihi game da shi wanga lamari, min ba'da ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo ma na sani bi amrihi ga al'amarin Isa, fa qul lahum, ga musu ta'alau, ku zo mu haɗu dan haƙo, na da'u abna'ana, in zamana mu zo da ƴaƴanmu, wa abna'akum, ku zo da ƴaƴanku, wa nisa'ana, da matanmu, wa nisa'akum, da matanku, wa anfasana, da kanmu, wa anfusakum, da ku da kanku. Fa najma'uhum, haɗuri guda, summa nabtahil, sannan mu yi kaskantar da kanmu, na tadarra'u fil du'a, mu wa Allah yabo, muna kankantar da kanmu, ya Allah ga mu mun haɗu, ga mu ga waɗa yawa ne ga in mu in su Allah kowa makaraci Allah kawo ƙarshe ne. Fa naj'ala la'anatallahi, masaka la'ana Allah alal kadhibin, akan makareta. Bi an naqulu, muna cewa Allahumma la'an kadhiban, Allah ka la'ani mai ƙarya fi sha'ani Isa, ga lamarin Isa. Wa qad da annabi sallallahu alaihi wa sallam wafadan Najran, annabi ya kiraye wasu jama'a na mutanen Najran na Yahudawa, lizalika ga abinda Allah ce in sun shiga atu a haɗu. Lamma hajuhu fi, sanda suka jaya da annabi akan lamarin annabi Isa, faqalu, suka ci hanta nan ba mu lokaci ba ta yi shawara fi amrina, ga lamarin mu, a to mara gaskiya na ai kaji kullum ga wasu nan ana suna yan ƙalaƙatu aka ce musu duk ɗan shubha baki gare wurin bambari ne, amma da an ce a haɗu bai zuwa ba mai gaba gaɗi ba wanda ka cewa ko wane ne, ko Bin Bas ko wane ne, ko Ibn Taymiyya ya dawo sai ya shayar da shi ya amma da an ga haɗa shi da wasu maya da sun diga gashi na shan ruwa da hannun hagu ya rikice.
Kuma an yi ai wannan yana cika bakina yana magana. Mai ita muƙabala ba ta da buƙatar cewa kullum ka taho ai muƙabala. In dai ya dan Allah haka karantar da bayan Allah, Allah ka sa a gane wa ke yin gaskiya. Muƙabala kuma in ta kama sai a yi ta. Kuma kullum abin da ka ƙwaro mu ga muƙabala ba a yi mata hadaf tsari, sai ai taron hayagaga a wace kowa ai ta kabbara naka ba sai dano ba sai yadda, saboda kowa ya zo da ɗalibai nai, wallahi yau sai mun kada malam wani, ai wallahi malam ya tara hujjoji, sai ga ana lodin kayan littafai kamar a gidan littafai za a buɗawa. Muƙabala mi an buƙatar ta ƙatar littafai, zo da littafi kamar wanga, ga shi hadisi annabi ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, malamai sun ce kaza, shikenan hujja idan hujja inda take hujja ta ko ba shikenan ba. Duk inda za a buɗawa da hujja dubu da hujja guda, in dai daga Allah suka duniya magana ka a kawo hujja guda ga musulmi yana inkarin abin da an ka ce ya tabbata ga annabi ko ga Allah. Da ƙwallon ta ba shine a magana ba, hujja ita ce kawai. To amma a wa muƙabala tsari, in za a muƙabala a sa sharaɗi da ni da kaya ba don ka kasan ba kashe kaza ni ba, mu tattauna a fahimci ina gaskiya take. A baka lokaci a ban lokaci in je in bincike in kawo hujjoji na, ka je ka bincike ka kawo hujjojinka, a lokaci ka za a haɗu. Sharaɗi na biyu, duk mai mahujja ya kawo ga inda an ka ittifaki. Duk musulmi ya yarda da manzon Allah ko bai da shi ba, to duk hujja ka ta kasance daga Qur'ani sai hadisin manzon Allah. In tabbuwa ya hawa duk musulmi ko da munahuci na an ba dan shi haka ka da sabon manzon Allah, a kawo hasara magabata, sahabbai, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, daga nan an kulle ƙofa. Duk ra'ayin da za ka kawo ba cikin uku ɗin gana ba aje shi. Amma idan aka bar muƙabala ɗaya hayagaga babu saki, to wani har da karatun jarida zai ɗauko ya ce to ai shehe ya ce, to ni da ma ba nan shehe ba, ni yanzu ina ahlus sunna ɗan izala, ka kawo magana shehe ina da ita, kai ko kana ɗan ɗariƙarka ka ce ba da littafin su bin ba da waye, in na ka za ka yadda, to har da bin ba mu aje bale gumi. Hujja qala Allah qala rasuluhu in ta wuce na sahabban manzon Allah tabi'ina, babu ɗan ɗariƙar da ka cewa bai da maliki ba. To duk abin da aka faɗi a kawo littafin maliki ya faɗi, ba an ce malikiya ta ce ba, maliki ya ce. Minti 3 za a yi muƙabala ta ƙari, ba kowa ba abu. Amma an ka aje ɗaya kowa ta da littafi na kaza shahi na 3353, no science da kawo hujja littafi guda ta isa ta tabbata ingantatta daga magabata, shi a ra'ayin annabi, ra'ayin sahabbai, ra'ayin tabi'ina, an ƙare. Idan kuskuren fahimta ta gare ni sai ka gyara mini. To amma da zarar za ana muƙabala dan in ka da wani, to zan yadda ka kasan ko na gaskiya sai in koma wani gehe in ci to ai an ce kaza. Don yana cikin abin da ka ruɗe ɗin muƙabala, ka zo kuna muƙabala da kai da mutum, sai ka yi kusan kai shi gaba ka dace, sai ka kuma ta magana sai ka bi shi, ka ga gaba ita ka bi shi gaba, kamin a kai ƙarshe kuma ɗauko ta. Duk inda ya je duniya ka a wuce sai an tsaya wagga da an ka fara sai an kai ƙarshen ta. Da ya ja wani ya ce a ji wannan wanga muka magana, wanga ina na hujja take daga magana inda muka sa sharadi, ka hujja ga ra'ayin kowa sai sahabi sai tabi'ina sai tabi'ina, ina sun ka ce ga ra'ayi naka ba minti 15 kowa ya kwashi kaji ta sai za a yi Allah ya sa mu gane. Ba ka manzon Allah sai gashi ya ce mai ban naji jazo su suka ce a ba su zaman shawara sun mana a tika sannan za mu zuma. Fa qala zawar ra'ayihim, masu ilimi suka ce laqad arabtu nubuwata, kun ko saboda nan wallahi annabi wa innahu ma bahala qaumin nabiyyan, ba wata al'umma suka taɓa mubahala ga wani annabi illa halaku, sai ba ta sun halaka. Wa da uhur rajul wa sarf wa annabi sai suka juya wa atahu wa qad kharaja ma'ahu Hasan, shi manzon Allah da gaske yake wannan lokaci ya ta da Hasan, Husain, Husain wa Fatima da Fatima wa Ali da Ali. Fa qala lahum, ya ce musu idza da autu ina ce ina addu'a Fa aminu, ku ce ku amin. Kaga manzon Allah daga gidan ya ce gaba ɗaya ya kwashi ya da jika da kane ne da su ba an yi la'anu, suka ki cewa don Allah ka yi magana abin da la'ana wa salahu ala jiki. Yanzu mun dai da azamu su ja mu za mu zuwa ya zama lafiya. Ko yanzu addu'a ga ko ai ka san ka tashi hankali ka ji womi na nuwa wani kace wani bala'i garan to annabi wanda aka babu ko sassauci ya roƙa Allah karɓa. Rawahu Abu Na'im fi Dalail Abu Na'im cikin wannan littafi kamar Dalail Nubuwa. Wa an Ibn Abbas qala, ya ce law kharaja allazina yubahiluna la raja'u wa la yajiduna malan wala ahlan. Yake cewa Ibn Abbas, wallahi da sun fita sun iska manzon Allah akai muhabalan nan, da sun dawo ko suka dawo gida babu dukiya babu iyali sun halaka gaba. Ruwaya law kharaju la hatara, an rawaito cewa da sun wuta da duk sun ƙone gaba ɗaya, amma suka ruwa baka suka ce ba ta ba a dai zauna a sulhu. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wata magana ita ce magana gaskiya. Duk wani muƙabala da jayayya in dai ga amana Allah ne ba a gaskiya kuma ƙarshe da cikin abu da ka ɗaya ne gaba ɗaya suka ba ka ilmi da alƙalin inna hadha huwa alladhi la shakka fihi wa ma min ilahin, ba wani ba wani sai Allah. Wa anna Allah Yawa cikin wannan addini kuma abin da wasu suna karantarwa. Qala, sai Allah ya ce:
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira mai ƙaƙƙarfa zuwa ga dukkan Bani Isra'ila da Yahudu da Nasara da duk mai bin tsari irin nasu, cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo wata kalma wadda yabba annabawan Allah duka don ilami ga duniyar musulmi ga baki ɗaya, cewa wata rayuwa ta Allah yake basuwa ga manzannin Allah na ‘yantar da su ga bautar arba, wanda dukkan abin bauta wanda ba Allah ba. Ba wahala, ba tashin hankali, ba rashin nutsuwa ka yi bauta ma wannan Allah. Babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali, babu fitar da rayuwa kamar bauta ma Allah. Mai bautar Allah kai da hankalin nutsi, amma mara bautar Allah yana bautar abin da bai amfani, kuma kullum yana jin tsoron wani maki ne da cuta kai ya kashe shi, kai shi mai kaza, kai mi, kuma bai da inda ya koya kai ƙara ba a yi mai ƙara, don wanda yake bauta ma bai iko. To haka Allah yake son bayo su zan ƴaƴa na kansu masu bautar Allah guda, wannan mahalicin da ya samar da suwa. Da wannan da'awa Allah ya ba dukkan annabawan Allah kira gaba ɗaya. Allah ce: qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, ta'alau, ku zo, ila kalimatin sawa'i, zuwa ga wata kalma madaidaiciya, masdarun bi ma'ana mustawi amraha, wadda al'amarinta zai daidaituwa da mu da kowa, bainana wa bainakum, mu zama da mu da ku mun san abu ɗaya. Wa hiya, ita ce kalmar ga Allah na abu da illallah, da mu da ku kowa ya aji abin bauta sai Allah. Wannan ita ce da'awar kowa. Idan kana kira ga wannan kalma, kace a zo a bauta ma Allah ɗaya, sai ya ji wannan kabura alal mushrikina mata da ummi ilai. Ka ce a bar bautar gumki, a bar bautar sama, a bar bautar ƙasa, a bar bautar mala'ika, a bar bautar aljani, a bar bautar annabawa, a bar bautar salihai, a bar bautar waliyai. Su ko waliyai su banza na? Akwai waliyin da kai annabi? To tunda waliyi bai kai annabi ba, annabi ma ba a bauta ma. Da bautar annabi ibada na da ita muka iskewa rubuce a cikin littattafai, don babu wanda yawa duniya abin da manzon Allah ya yi, kuma ba ayi ne. Don haka bayu su bauta ma Allah shi abin da Allah yake buƙata garai. Annabawan Allah su koya ma yadda ake bautar Allah shi abin da Allah yake so ga bayi. Ka bauta ma Allah ƙarƙashin karantarwar annabawan Allah. La sharika lahu fil ibada, ba shi da abokin tarayya ga bauta. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la sharika lahu fil ittiba, bai da abokin tarayya ga biya. Ba a biyar manzon Allah irin biyar wani, ba a biyar manzon Allah irin kowa. Annabi aka bi ido ruhi. To wannan ita ce da'awar annabawan Allah. Sharaɗi na biyu cikin wannan abin da zai haɗa mu mu zan abu ɗaya, wala nushriku bihi shay'a, kada mu wa Allah kishiya. Akwai wani abin nan surutu da labari da ake yawo da shiya, wasu na yawo zaure zaure, garka garka, gida gida, wai suna son a samar da ƙungiyar haɗin kan musulmin Najeriya. La tujadu, ba a samun ita wallahi. Matuƙar ni ban yadda da tsarin kowa ba sai na manzon Allah, kai ka da tsarin wani wanda ba na annabi ba. Ba haɗin kai za a yi ba, a'a, A dai ce a samar da wata majalisa ta tattaunawa, in mun tashi matsala da gwamnati ko matsala da arna, muna tattaunawa mu ɗauki mataki guda. Don arnan da ya zo kashe ɗan ɗariƙa, an ya gane ka ahalu suna kashe kaza shi. Arnan da ya zo kashe ahalu suna, an ya ga ɗan ɗariƙa kashewa za shi. Cutar ɗin gwamnati ta kawo bala'i ga ƙasa, da tsari mai wuya da bala'i ga ƙasa, da mugun abu ga ƙasa, da raba nan da ba a san iyaka ta ba, da rashin kuɗin shiga sai ga jikinku, da taushe kowace kafa ta rahama ga talakawa, da danne kowane irin haƙƙi na talaka. Wannan tsari zai cuci musulmi da cuci kirista. To ashe a hitar da majalisa ta tattaunawa don tunkara gwamnati in ta tumuna da bala'i. Wannan wani dubara ta zaman duniya. Annabi ya zauna da arna a Madina da tsayawa a ɗauki matakin da zai kawo mutane maslaha ga ƙasa. Wannan lama ne, amma duk haɗuwar da babu haɗuwa ga zuciya ƙarya ne, muna huci ne, ƙarya ce. Addinin musulunci daga gaskiya sai ɓata, babu tsakanin gaskiya da ƙarya a yi haɗin kai, babu shi. Gaskiya gaskiya, ƙarya na can ƙaryarta. Dole ne mun yi tarayya Allah shi ne abin bauta, babu musulmin da ka cewa bai da wannan ba. Ko akwai? Ko ga muna wuce da musulmi da ya daga. To mu sanya lambawan Allah gaban mu. Lambatu kowa ya aje shehe ne da mallami ne, manzon Allah a shehin kowa, a mallamin kowa. Duk karantarwa da ta saba mata annabi, rusassa karantarwa na kowa ya aje ta, to sannan za a haɗu. Amma idan kana riƙe da wani abin da ya mahi na annabi, to wannan ibada ko ka ce mu zo mu haɗu, wallahi ba da zani in zo wurin karantarwa in ce to lallai ka a taɓa yan ɗariƙa mun yi mitin da kai da wa, billahi alladhi sai na ce shehi ya ƙarya duk inda ya faɗi ƙarya. Ka ga ashe ba haɗu ba. Amma a haɗu akan karantarwa Allah da annabi ta haɗuwa. Don haka da Allah ya ce maka Yahudawa a zo a haɗu, cewa sharaɗi ya ba su, Allah na abu da illallah. Na farko kamawa kowa bauta sai Allah. Na biyu wala nushriku bi shay'a. Yace in mun yi haka to wannan kalma za ta daidaitawa bainana wa bainakum. Kuma wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Ɗayan mu da ku da wani, kada wani mai riƙi mai halattawa da haramtawa ba Allah ba. Duk wata halal ko haramun ko doka ko ibada da ta zo ba ga hannun Allah ba, ba daidai take ba. Ka yadda ibada kowa, tsarin kowa wanda ya saba mana annabi bata na. In yadda in ka yadda, ka ji sharaɗin haɗuwa. Kama ittakhastum ahbar wa ruhban, kamar yadda ku Yahudawa kun riƙi malaman ku na rubananci da ahbar, suna ba ku wahayi da halittawa da haram. Mallace nazalat, lamma nazalat, sanda wannan aya ta sauka, qala Addi bin Hatim, Addi bin Hatim ba Yahude na da ya shaƙi ruwan Yahudanci sai dawo musulunci, amma bai daɗe ba da karɓar musulunci, sai ce ma kunna na abuduhum ya Rasulullah, ai mu manzon Allah ba mu bautar malaman mu, amma ga aya ta ce muna bauta musu. Qala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce in baka san karatu mu bare ka jiya. Alaysa kanu yuhalliluna wa yuharrimuna lakum fatakhiduna, ashe ba sun zama suna halatta muku ba ko su haramta muku, kuma ku yi riko ga abin da suka faɗa? Da sun ce abu halal na, babu magana nasi, ra'ayin da sun ka faɗi shi annasu. Don haka in mallami ya zai yana halattawa ko haramtawa ko ba da tsari ko ibada ko shari'a ko doka saɓanin ta Allah, ka bi shi, ka bauta masa. In malami ya san yana ba da wata ibada ya ce akwai falala da a ce da annabi ce mu mun ka kallo muna baka mu a banza, to mu ba mu san wanda ba banza ba in ba manzon Allah ba. Shi abba banza da ba a biya ba aka biya, amma wallahi kowa banza na ga biya. Duk wanda kan riƙa wallahi in ba annabi na ba, rubabban tsawo na kan riƙa, wallahi bai kai. Allah ka shirya da mu. Da annabi ya gaya mu addi wannan magana, kala ya ce na'am, lalle ku su ne muna haka. Qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam huwa zaka, ita ce bautar da kuka yi musu. Ai ko baka halal da haramun kan riƙa sabanin Allah da ka bauta mai. Huna malla ya ce daga nan ga da khala ba'dul arbab turuq, sauran yan dariƙa suka shigowa minal mashayikh na shehunansu Alladhina yahtari'una al-ahkama, masu ƙirƙirar hukumce hukumce, wa shuruɗa da sharuɗa, laysa fi kitabillahi, ba su cikin littafin Allah, wala fi sunnati rasuli, ba cikin sunnar manzon Allah. Wa yalzamuna itba'aha, kuma su lizimta wa mutane a bisa har su ba da rabon lada a kasa, atba'ahum bi ittiba'iha, su lizimta wa mabiyan su bi wannan hanya. Fahum bizalika qad dallu, su akan haka batattu ne, wa adallu, sun batar, wa khalafa nass alquran, sun sa'a ma nassin qur'ani. Don nassin qur'ani ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Daga wannan ranar da Allah saka da wannan aya, ya ce Allah ya ce na kammala addini, na cika ni'imata da ni gare ku, kuma na yarda muku musulunci shine addinin ku. Don haka kwaɗo ko wani abu wanda ya ce saka wannan addini bata ta kawo mu addini. Wa hamalul wilaya, sun ɗauki matsayin waliyataka, in an ka ce wani waliyi na, sun ba ta matsayi ala nabuwa da annabci. Wa farraqul ummatul islamiyya, sun raba al'ummar musulmi ɗurƙu, ga sunan akwai kadariya, akwai shaziliya, akwai naqashbandiyya, akwai ga sunan. Wai sai ka ji wani na faɗa wata magana, wai dukkan ai hanyoyin waliyan Allah dukkaninsu na ƙwarai na. Waliyan Allah guda hanya ce ta ƙwarai. Wani waliyi na haji, duk wani waliyin da ba tashi ba ga hanya ta ba, wallahi ba ta. Kuma annabi ya ce mana wannan al'umma Yahudawa sun kasu kashi 71, Bani Isra'ila sun kasu kashi 72, mu wannan al'umma za mu kasu kashi 73. Kai dan wace gigita ɗauke ka, ka ce wai al'umma ta kowa ka biya duk ɗai. Shi annabi ya ce in an ka rabu kashi 73, 72 dukkan 'yan wuta ne, kashi guda ɗaya ce a ɗan aljanna. Da taka da ta annabi za mu ɗauka. Sahabbai ba su kada ba su yi nauyin baki ba, suka ce ya Rasulullahi, wace hanya ce ka kai aljanna? Ya ce wadda suke musu a gare a yau, ɗariƙar gidanku. Annabi na raye aka yi ta? Bai raye. Ittifaqi Tijjaniya ba ta shekara 200 da yan kai ba, ba ta kai 300 ba. An yi musulunci kamin a yi Tijjani, kayan a yi Umar Tijjani, kayan a yi kakar Tijjani, kayan a yi kakar kakanin Tijjani. Su ko musuluncin wa'annan mutane wani iri na? Faɗa min. Idan dai an bauta ma Allah shekara 1000 da yan kai ana bauta Allah, kuma an ba waɗannan bayu yan aljanna na, to hanyar da suka bi wannan bayu suka bi aljanna ita muka faɗa mu biya, ba musu ta wani. Bai yiwuwa a share shekara 1000 ana bautar Allah ƙarƙashin karantar da manzon Allah, haka ɗaya wani ɗan hashi da makami, ɗan hashi da imani ya shigo daga baya ya raba ku da imani, ya ɗora ku ga wata ibada da babu nasi babu Qur'ani. Wa alaikum bi hadha, ku riƙa wanga aljanna, ana rabon aljanna ko biskin ba a rabu haka nan. Dole al'umma an suna son haɗin kansu koma makarantar manzon Allah. Ba rufa rufa da muna hacci ga addini. Addinin ga wallahi shi abu ya ta yi da bambanci da sauran addinai. Sauran addinai akwai muna hauci. Yanzu kana iya kana kiristanci, a sa ka ka shigo musulunci don kawo musulunci barna, ka shekara 15 kana musulunci barna da sunan kirista, amma kana sallah kana komi. Amma mu musulunci babu da muna hauci. In ba ka imani ka bari, don ba dole na ba ka bari mutum lara ka gane riba da ka zaka ci. Amma ba maganar la ikraha Allah ce, amma maganar a tsayawa wallahi duk wani tsohon da ya ce mana mu haɗa kai da yan ɗariƙa mu na hakin Allah ne, babu ruwan wallahi da tsuwa ne wallahi, kowane ne ba sunnar ta ce mu kai ga yan ɗariƙa, haɗa kai da yan ɗariƙa su musulunta, dan ba ko musulmi na ba wallahi. In sun musulunta suka riƙa sunnar manzon Allah, to sai an ce mu haɗe. Mu nan da mun ka haɗu wani haɗa mu ya kuwa an kai wallahi duk wanda suna ta rube ta koma can riƙa su ɓace da rube don abin duniya ya shiga da ne. Ba mu ba mu san daɗin abin duniya balle mu gudun ya kuce mana mu ce to yanzu in mun ka bar in mun ka kin haɗewa to dan abin da aka bamu wa bamu kai in an baka can ka tsaya ka riƙa munaficin ka. Sunna annabi ba ta da munafici wallahi. Duk wani munafikin ahli suna da ce a zo a haɗa kai da ɗariƙa munafikin Allah ne. Ko ne na in ya rura a war kaɗa munafikin Allah ne wallahi. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ta'ala ya ce malla yake cewa sun raba kan musulunci. Wa ma balu bi qaulillahi ta'ala, basu kula da zancen Allah da yake cewa innal ladhina farraqu dinahum, wa'anda suka raba addinin su wa kanu shi'a, suka zan jama'a jama'a. Allah ce ka faɗa musu lasta min kai ba ka ta su shi komi. Wa amatul ilma, sun kashe ilimi bil jahl da jahilci.
Yadda aka tara mutane ana ba su tatsuniya da falala, ga hadisin Bukhari ba su sani ba, ga Qur'anin Allah sani ba. Ka ji yadda mutum ka iya haddace ishiriniya da shu'ura da wane ne da abiyatun da diwanin, hina kuri ya haddace diwanin wai wani ƙato mai kurukuru ido kamar dan mujiya, wai ya haddace diwani ne, amma aya Qur'ani bai haddace ba, hadisan manzon Allah bai san su ba, bai san tauhidin Allah ba. Kaga an baka jahilci, dan wanga jahilci ne an ka baka ilimi magana Allah da Annabi. Malla ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu ga Allah muke, Allah kuma wanga masifa ta ɓaci. Allahumma la tuhalkina bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kada ka halaka mu ga abin da wawaye ka aikatawa. Fa in tawallau, in suka juya a ardu ana tauhid, suka kauda kai ga tauhidi, wa qulu shahadu, ka ce ku shaida, ai antum ku sani bi anna muslimun, mu miƙa zuwa ga Allah, muwahhiduna, muna masu kaɗai ta Allah. Lamma lazamtum hujjata, lokacin da ka zanta musu wannan hujja, fa atarafu, kai musu furci, ku yi furci bi anna muslimuna dunakum, mu mun miƙa wuya ga Allah ba irin ku ba, masu riƙon Allah da munafici, rabi Allah rabi son rai. Allah ta'ala ya samu gani. Akwai lokaci abin da ku isa ba Allah ta'ala ka ba mu.